Yi Malam Nasiru yanzu nutsuwa Uba Sani ina da ita, hankali Uba Sani ina da shi, tunani Uba Sani ina da shi, girman mutane Uba Sani ina da shi, biyayya Uba Sani ina da ita, mutunta mutane Uba Sani ina da ita. Amma ina gaya ma, Nasiru El-Rufai ba shi da ko ɗaya a cikin wannan.
Amma da hannun wa Uba Sani ya nasara a gwamnatin?
To don haka shi wannan sakataren gwamnati A'a, da yadda Allah subhanahu wa ta'ala, Uba Sani kusan shi ya ci zaɓensa da kansa, ba Malam Nasiru ne ya ciyo masa zaɓe ba. Ƙarya yake yi ta siyasa idan ya ce shi ya ciyo masa zaɓe. Uba Sani
Wani fa aka ce ya je ya kwana a wurin bayyana sakamako.
A'a, to duk wannan ba capacity ne yake so in nuna na siyasa ba a matsayinsa na gwamna. Amma billahi lazi, ni na san yadda aka ci zaɓen Kaduna. Kuma duk wannan ike lissafi, duk wani babba a Kaduna a PDP ɗaiɗai wannan bai ba Uba Sani gudunmawa ba, saboda an san cewa Uba Sani yaro ne mai hankali, mai tunani, mai girmama mutane, mai ba mutane kima. Yanzu duk ba gashi ba, ɗaya bayan ɗaya suna shigowa cikin jam'iyyar APC din saboda Uba Sani.
Amma gashi ai ita ma ADC yanzu tana taimako ɗauki ɗaiɗai a cikin jihar ta Kaduna.
A'a, waɗannan rubabbun 'yan siyasa ne, don Allah, ba 'yan siyasa ne na kirki ba. Duk ɗan siyasar kirki waye zai bar Uba Sani? Ba mai barin Uba Sani.
Kana nufin wannan matsala, wannan ba za ta ba ku matsala ba a nan gaba?
To ai mu mun ci zaɓen ma an gama 2027 da yadda Allah subhanahu wataala.
Ta yaya kenan?
Shi zai zama gwamna, sannan Aminu Zaria ya zama sanata na Kaduna ta tsakiya. Ai Allah ya gama, Allah baya sabon aiki. Uba Sani, in dai mutanen Kaduna wayayyu ne, ba gidadawa ba ne. Aikin da ike yi da nema 'ya'yansu makaranta, da yin asibitoci, da yin hanyoyi, da kashe kuɗi akan security, ije i nemo kuɗi a wata ƙasa ba a san ya nemo ba, izo i bayar da biliyoyin naira. Wannan Kuwait ta taimake shi, Qatar ta taimake shi. Ya ce gashi duk wannan na samu a jihata. Ka gaya min, akwai wani gwamna da ya haka a Najeriya banda Uba Sani? Babu. Duk yawon da kaga Uba Sani yayi, yayi ne don ya je i nemo mafita a jihar Kaduna. Kuma gashi nan duniya take faɗan irin kayan noma da isiyo babu ishi. To kuma wannan kuma fa ina za ka kai? Ai in dai mutum mai hankali ne, mai nutsuwa, ba sha-sha-sha ba, hankakan takara, wallahi ba zai bar Uba Sani ba. Kuma jama'iyyar APC, Uba Sani za a yi a cikin jama'iyyar APC a Kaduna.
Wato kuna ganin cewar waɗannan jam'iyyu su PDP su ADC duk ba za su ba ku matsala ba idan aka zo zaɓen gwamna?
Wallahi duk da barin gama, ruwa ne zai tafi da su.
Ruwa.
Ruwa zai tafi da su wanwar.
An ce fa an ji nauyinsa a siyasa shi gwamna Uba Sani yanzu.
Wane ne? Ta ai nauyin Uba Sani yanzu ya haura kilo 1000. Da ina 500, yanzu ko ya haura kilo 1000 a siyasa.
Me kuka ɗora a kan kilon?
Ya za ka yi da shi?
Ko dutse kuka ɗora?
Ya za duwatsu Duwatsu, abin da isa na ce maka duwatsu, ruwa ba zai taɓa tafiya da magoyan bayan Uba Sani maballanta na ya tafi da Uba Sani.
Kilon ya ƙara nauyi. Au. Ba nauyinsa ba ne kenan ya sa kilon ya ƙaru.
Ai nauyin duwatsun su ne ayyukan da iyi, su ne suka zama duwatsu suka daddana ko'ina a Kaduna. Ba motsin da zaka yi saboda ayyuka da aka yi a local gama 27 ne ina jin.
Ko da ya zo ya tarar an yi, ya ɗora daga inda aka tsaya.
A'a. To ai aikin ma da ake cewa Uba Sani, Malam Nasiru El-Rufa'i, ba dan Uba Sani ba, billahi lazi na rantse da Allah wannan aikin ba zai yiwu ba. Lokacin da sanatoci suke da Shehu Sani da wane ne, Funkuyi ne ko wane ne, zaka ga su suka hana a ranto kuɗin. Amma da Uba Sani izo da shi da Audu Kwari, sai suka sa hannu aka ba da wannan kuɗi, aka yi wannan aikin a cikin shekara 4. To da waɗancan masu kishin Kaduna ne da sun sa hannu, aikin da za a yi ya ɓaci. Amma da yake credit ɗin da rabon Uba Sani zai ɗauki credit ɗin, da shi da Audu Kwari, da shi kuma da shugaban tafiyar gwamna Nasiru El-Rufai. Duk aikin da aka yi a Kaduna da sa hannun Uba Sani, domin ba dan ya zama sanata ya sa hannu ba an karɓo wannan kuɗin, ina zai samu kuɗin da zai wannan ayyuka?
To kuma baka tunanin wannan bashin da aka ce wasu za su kullaci gwamnan cewar da shi aka lafta wa jihar bashi?
Wallahi duk ɗan kishin Kaduna, in dai ba ballagazajje ba ko ballagazajjiya, wallahi su ne za su ce wannan aikin ba a yi aiki ba. Kuma na rantse maka da Allah, ka san na je Kaduna taro, billahi lazi Kaduna inna take net, ƙasa ba za ka samu a kan kwaltar Kaduna ba, ballantana ka samu ɓawar rake ko ka samu menene, ko ina ga fulawoyi nan. Billahi lazi da na zo nan cikin Kano sai na ji wari take yi, Billahi azim la ilaha illa huwa. Ka je Kaduna.
Kano fa tumbin giwa fa, kwamanda.
Tumbin giwan mai duk ta ɓaci da ƙazanta.
Gari in ba Kano ba dajin Allah.
Eh, dajin Allah ne, amma gwamnan malalaci ne, shi yasa ya kasa yi mana aikin komai a Kano sai propaganda.
To ba ayyuka ne suka yi yawa ba misali, duk inda ka bi an bare aiki, kwamanda, gashi
Menene ayyuka?
Ga cunkoson mutane kuma da jihar take ɗiba.
nan lokuna yanzu ƙalƙal komai.
Ko da yaushe.
Rashin doka da oda ne, Alhaji. Inda doka da oda, billahi lazi, ka je ka ga Kaduna da ike da doka da oda. Ba waɗannan yan wane ne suke cewa, yan waɗannan masu yalan kayan nan, suwa suke?
Karota.
Karota. To su waɗancan lungu da saƙo idan ka yi babu abin nan, a nan take za a rubuta maka receipt.
Ka ce kuɗi kurum yake tara.
To dan me ba za a sa doka? Ai rashin doka da oda shi lalata ƙasar mu, Alhaji.
A kwamanda, nan ma gwamna Abba ya ce
Da na je Kaduna, na rantse maka da Allah, neat, shiru, kowa ina bin doka da oda. Saboda menene? Can wancan aikin sun yi tare da Malam Nasiru El-Rufai, yanzu kuma Uba Sani shi yake yin aikin da kansa, jarumin jarumai, mutumin kirki, mutumin arziki, kuma abokin Nuhu Ribadu ne. Kwarai da gaske.
Tuwo na mai na kenan.
Tuwo na mai na sosai kuwa. Kowa ma'aikaci ne, Ribadu ma'aikaci ne, shi ma ma'aikaci ne. Sannan kuma ga kwamanda ɗan siyasa, kuma dukkan su nawa ne.
To kwamanda, mu dawo jihar Kano. Jihar da a makon da ya gabata aka yi gangami na masu ruwa da tsaki a jam'iyyar ku ta APC.